To jama'a, bayan da ajiye ƙasar Iran ta kashe shugaban sojojin saman ƙasar Israel mai suna General Toma. Tun ba a ba ake cewa fa an kashe shi, amma daga bisani a bayyana cewa ba gaskiya bane. Kamar da kuke gani, wannan 27 ga watan Nuwamba shekara ta 2024. Sakamakon harin da ƙungiyar Hezbollah ta kai a cikin garin Tel Aviv, inda aka bayyana cewa fa ya mutu. Amma daga bisani ƙasar Israel ta fito ta bayyana cewa fa ba a kashe shi ba, yana rayi. A jiya ko ƙasar Iran ta tabbatar da cewa fa ta kashe wannan shugaban sojojin saman ƙasar Israel. To fa bayan wannan kisan ne da ƙasar Iran ta wa wannan sojan ƙasar Israel a jiya. Yayin da kuwa kawai a yau ƙasar Israel ta kai hari a cikin ƙasar Iran, Inda sojojin IDF na ƙasar Israel suka bada sanarwar cewa sun kashe sabon kwamandan sojojin ƙasar Iran. Dan ba manta ba, a ranar Juma'a ne ƙasar Israel ta fara farmakar ƙasar Iran, inda har ta kashe manyan-manyan sojojin ƙasar Iran da kuma manyan-manyan scientists ɗin ƙasar Iran. Duk wa har da kwamandan sojojin ƙasar ta Iran. To bayan da ƙasar Israel ta kashe wannan kwamandan ƙasar Iran, shine aka mai gurbin sa da wannan mai suna Ali Shamdan. Sabon harin da ƙasar Israel ta kai a yau ta bayyana cewa ta kashe sabon kwamandan sojojin ƙasar ta Iran. Amma babbar tambaya a nan, gaba ɗaya ƙasar Israel ta fi mai da hankali wajen kashe manya-manyan shugabannin ƙasar ta Iran. Wasu na ganin cewa kawai suna yin haka ne domin su rusa mafarkin ƙasar Iran wajen mallakar makamin nukiliya. Kuma a jiya Netanyahu ya bayyana cewa idan an kashe shugaban ƙasar ta Iran, to wannan yaƙin ya zo ƙarshe. Amma shi me ra'ayinku game da wannan sabon kwamandan sojin ƙasar Iran da ƙasar Israel ta bayyana cewa ta kashe shi a yau? Mu haɗa a comment section. Allah kai mana jagora.